Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi. Masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka ta gidan TV na Isha FM wanda yake kan intanet, inda muka saba gudanar da karatu na waɗannan littattafai guda biyu na Al'uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani a duk rana irin ta yau, wato marece na Litinin daren Talata. A yau bisa ga ƙaddarawar Ubangiji muna 14 ga watan Jumada Athaniya, shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 16 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. Kuma kamar yadda aka ji, a yau in Allah yadda shine darasinmu na 26. Idan ba a manta ba, a karatunmu na littafin Al'uqudud Durriya wanda da shi muke farawa, mun tsaya a daidai gabar da Ibn Abdulhadi yake ci gaba da hakaito mana maganganun Ibn Taymiyyah cikin littafin Alhamawiyatul Kubra, inda ya kawo mana zuwa ga inda yake cewa hujjajun tahafatu kazzujaji takhaluha haqqan wa kullun kasirun maksuru. To mun dan wuce nan gaba kaɗan, amma dai za mu dawo daga nan. Da haka za mu tashi daga inda ya ce wa ya'lamul basirul alimu. Ibn Abdulhadi ya ce Ibn Taymiyya ya ce, kamar yadda ya zo a cikin littafinsa na Alhamawiyatul Kubra, ya ce wa ya'lamul basiru, lallai mai basira ya sani, al'alimu wanda yake mai ilimi, annahum, cewa su ahlul kalami, malaman falsafa da ilmul kalam, min wajahin mustahiquna ma qalahu Shafi'i, ta wata fuskar sun dace da abin da Imamu Shafi'i yake faɗa, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, haithu qala, inda ya ce hukumi fi ahlil kalami an yudrabu bil jaridi wan ni'ali. Yace hukumi ne, hukunci na, inji Imamu Shafi'i, fi ahlil kalami, game da ma'abuta ilmul kalam, ay yudrabu, a doke su, bil jaridi, da tsabga, wato zarbar dabino kenan, wani ali, da kuma takalmi, wa yutafu bihim, kuma a kewaya da su, fil qaba'ili, a tsakankanin ƙabilu, wal asha'ir, da dangi, wa yuqalu, ake cewa da su, hadha jaza'u man taraka alkitaba was sunna, wannan shine sakamakon wanda yayi wa littafin Allah da sunnar manzo Allah bore da tawaye, wa aqbala alal kalami, ya fuskanci ilmul kalami gadan-gadan. Sai ce wa min wajhin akhara, kuma dai ta wata fuskar ta daban, idza nazarta ilaihim, idan ka kalle su, su ahlul kalam, wato malaman falsafa da ilmul kalam, bi ainil uzri, in kai musu kallo da ido na uzuri, a wata nuskar, a wannan nuskar bi ainil qadri, in kai musu kallo da ido na girmamawa, wal hayratu mustawliyatun alaihim, zaka ga cewa ɗimuwa ta riga ta sha kansu, wa shaytanu, shi kuma shaydan, mustahwidun alaihim, ya riga ya rinjaye su, yayi galaba a kansu. Rahimtahum, idan ka ga haka sai ka tausaya musu, wa rafaqta bihim, sai ka tausasa musu. Utu zaka'an, Ibn Taymiyya ya ce an ba su kaifin ƙwaƙwalwa, wa ma utu zaka'an, amma ba a ba su tsarkin zuciya ba. Wa utu fuhuman, an ba su kwakwale, wa ma utu uluman, amma ba a ba su ilimin maka ba. Wa utu sam'an, an ba su ji, wa absaran, da gani, wa af'ida, da zuciya mai hankalta abu. Amma fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay, da ɗai jinsu da ganinsu da zukatansu ba su amfanar da su komai ba. Idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, tunda suka zamo suna jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suka kasance suna wa izgili shine ya fada musu. Al-Ahqaf, wannan aya tana cikin suratul Ahqaf. Wa man kana aliman, Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya kasance masani, a wata nuskar aliman, mai yawan sani, bi hadhihi al-umur, dangane da waɗannan al'amura, tabayyana lahu bi dhalika hizqus salafi, da nan ne zai gano ƙwazo irin na magabata na ƙwarai, wa ilmuhum, kuma ilminsu zai bayyana gare shi, Su magabata na ƙwarai ɗin, wa khibratuhum, haka goge wasu za ta bayyana gare shi, haithu hazzaru anil kalami, ta yadda sun tsawatar sun tsoratar gaburan faɗa wa ilmul kalam, wa nuhu anhu, kuma sun yi hani gaburansa, wa zammu ahlahu, kuma sun zargi masu shi, wa abuhum, sun aibata musu, wa alima anna man ibtagal huda, kuma duk wanda ya san haka to zai gane cewa duk wanda ya nemi shari'a min ghairil kitabi was sunna, ba daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, lam yazdad illa bu'dan, ba abin da zai ƙara dangane da shari'ar sai nisa. Fa nas'alullaha al'azima, Ibn Taymiyya ya ce muna roƙon Allah madaukakin sarki mai girma, ay hadiya nas sirat al-mustaqima, ya shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe, sirat allazina an'ama alaihim, tafarkin wanda ya ni'ima gare su, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda ya fushi da su ba kuma ba batattu ba. Sai Ibn Abdulhadi ya ce hadha akhirul Hamawiyyatul Kubra, wannan shine ƙarshen littafin Alhamawiyatul Kubra. Wa hiya fi sittati, a wata nuskar fi sitti kararis, kuma an rubuta shi a cikin kurasa kurasa guda shida. Idan aka ce kurasa kurasa, wani nau'i ne na takaddu da ake rubutu a kansu a da tare da wani adadi nasu. Bi qata'i nisfil baladi, da qata'i nisfil baladi, ma'ana da yanka irin rabin nagari. Allafaha shaykhu, wanda Shaykhul Islam ya rubuta wannan littafi na Alhamawiyatul Kubra qabla sanati 700, kafin cikar shekara ta 700 a hijira. Wa umruhu iz zaka, shekarunsa na haihuwa a wannan lokacin da ya rubuta wannan littafin shi Ibn Taymiyya, dunal 40 sana, bai kai shekara 40 da haihuwa ba. Thumma fataha lahu ba'da dhalika min ar-radd ala al-falasifati wal jahmiyya, sannan sai daga nan ne ƙofa ta buɗe gare shi, ma'ana Allah madaukakin sarki ya daɗa bashi kaifin ƙwaƙwalwa da yalwar ilimi wajen yin raddi ga ma'abuta falsafa da kuma jahamiyawa, wasa'iri ahlil ahwa'i, da sauran ma'abuta bin son zuciya, wal bida'i, da bid'o'i, ma la yusafu, abin da ba zai yi a sifanta shi ba na ƙwazon da Allah ya bashi din, wala yu'abbaru anhu, abin da ma ba a cewa komai game da shi. Al-Ismail ya ɗauke. To da haka ya ce wa jara lahu min al-munazarati al-ajiba, tattaunawa irin ta ilimi al'ajiba mai ban mamaki, jara lahu, ta gudana ga Ibn Taymiyya, wal mubahathati daqiqa, da zurfafan bincike, fi kutubihi, a cikin littattafansa, wa ghairi kutubihi, da ma wani littattafansa, ma'a aqranihi, tare da tsarekunsa, wa ghairihim, da wasu da waninsu, fi sa'ir anwa'il ulumi, a sauran fagage na ilimi, ma tadiqul ibaratu anhu, abin da maganar baki ba za ta iya isuwa wajen bayyanar da shi ba. Yace wa qad zakarna, haƙiƙa mun ambata, an Ibn Zamlakani, daga Ibn Zamlakani, fi ma taqaddama, cikin abin da ya gabata a baya, annahu qala, Ibn Zamlakani ya ce, wala yu'rafu annahu nazara ahadan fanqata ma'ahu. Ibn Taymiyya ba a sani ba a tarihi ya taɓa yin jayayya da wani ta ilimi an kayar da shi, ba a san wannan ba a tarihinsa. To wannan yana nuna maka taufiƙin da Allah ya masa shine a matakin farko, sannan kuma da yalwar ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To shine yanzu Ibn Abdulhadi zai fara kawo mana wasu shashi daga cikin munazarat, ma'ana tattaunawa ta ilimi da Ibn Taymiyya yayi da wasu daga cikin malamai, da irin yadda tattaunawa ta gudana don mutane su ga samfur, don a gane irin ƙwazo da Allah Maɗaukakin sarki yawa Ibn Taymiyya da kuma ƙarfin hujja idan yana tattaunawa da wanda yake ya saba wa gaskiya. Sai ce munazaratun fil hamdi wa shukri ma Ibn al-Murahhil, tattaunawa ta ilimi game da kalmar alhamdu da kalmar ashukuru, ma Ibn al-Murahhil, tare da Ibn al-Murahhil. Ibn al-Murahhil shine Muhammad Ibn Umar Ibn Makki Sadaruddini al-ma'ruf ibn al-Wakili ash-Shafi'i, ma'ana shine Muhammadu dan Umar dan Makki wanda ake wa laƙabi da Sadaruddini, wanda an fi saninsa da Ibn al-Wakil ash-Shafi'i, dan mazhabar Imam Shafi'i. Ya rasu hijira tana da shekara 716. To shi wannan bawan Allah sun yi tattaunawa ta ilimi da shi da Ibn Taymiyyah. Ga abin da ya gudana a cikin tattaunawar. Yace, in ji Ibn Abdul Hadi, yace: wa qad ra'aytu bi khatti ba'd ashabihi ma suratuhu. Yace na gani da rubutun wasu daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah, ga yadda abin yake. Aka ce talkhisu mabahathin, taƙaice bincike a rubuce, jara baina Shaykh al-Islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, wanda wannan binciken na ilimi ya gudana ne tsakanin Taqiyuddin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa baina Ibn al-Murahhil, da kuma shi da Ibn al-Murahhil wanda aka fi sani da Ibn al-Wakil ash-Shafi'i, wato Muhammad Ibn Umar kenan, Ibn Makki Sadaruddin. Ga yadda tattaunawar take. Yace kana al-kalamu fil hamdi wa shukri, tattaunawar ta kasance ne game da kalmar alhamdu da kuma kalmar ashukuru. Sai ce alhamdu dai ita ce yabo, ashukuru kuma godiya. Sai ce wa anna shukra, shi dai ashukuru, kalmar shukuru godiya, yakunu bil qalbi, yana kasancewa ne da zuci, wal lisani, da kuma harshe, baki kenan, wal jawarihi, da kuma gabbai. Walhamdu, shi kwa kalmar alhamdu, godiya da yabo, la yakunu, shi baya kasancewa illa bil lisani, sai da baki kaɗai. Sai ce faqala ibnul Murahhil, waccan maganar ita ce asalin abin da Ibn Taymiya ya faɗa. To amma faqala ibnul Murahhil, Ibnul Murahhil shi kuma sai ya ce qad naqala ba'dul musannifina, wasu daga cikin mawallafa sun naƙalto, wasammahu, sai ya ambaci suna, yana nufin Ibn Taymiya, anna mazhab ahli sunnati wal jama'a, wai cewa shine mazhabin ahli sunna wal jama'a, anna shukra, shine cewa shi ashukuru godiya, la yakunu, ba a yin ta illa bil itiqadi, sai a zuci kadai. Sai ce wa mazhabul khawarij, shi ko mazhaba na khawarijawa, annahu yakunu bil itiqadi wal qawli wal amal, shukuru yana kasancewa da baki, yana kasancewa da zuci, kuma yana kasancewa da ayyuka na gabbai na zahiri. Sai ce wa banau ala hadha, bisa ga wannan ne khawarijawa suka gina anna man taraka al a'mala, duk wanda ya bar ayyuka na da'a ga Allah, ya kunu kafiran, ya kafirta, domin kenan bai wa Allah godiya ba. To tunda bai yi godiya ba, kaga ya kafirce kenan, domin kafirci shine kishiyar godiya, godiya ita ce kishiyar kafirci. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum. Sai ce li annal kufra, domin shi kafirci, naqidu shukuri, shine kishiyar ashukuru, godiya. Fa idza lam yakun shakiran, idan mutum bai kasance mai godiya ba, kana kafiran, kenan ya zama kafiri. Wannan shine abin da khawarijawa suka ce. To shi kuma yanzu Ibnul Murahhil ya ɗauko magana Ibn Taymiya ce, ya haɗa da maganar khawarijawa, ya fitar da natija. To ga abin da shi kuma Ibn Taymiya zai bashi amsa. Qala Shaykh Taqiyuddin, sai Ibn Taymiya ya ce hadha al-madhhab al-mahki an ahli sunna wal jama'a, wannan mazhabar da aka hakaito cewa wai daga ahli sunna wal jama'a ce, kan cewa wai ashkuru ana yin sa ne kadai da zuci, sai ce khata'un, wannan magana kuskure ce, ba haka take ba. Wan naqlu fihi an ahli sunnati khata'un, kuma rawaitowan ma da aka yi aka ce wai daga ahli sunna ne, wannan ma kuskure ne, ba haka ba ne. Yace fa inna mazhaba ahli sunna, domin mazhabin ahli sunna, sahabbai da tabi'ai da wanda suka biye musu, anna shukra, shine cewa ita ashkuru yakunu bil itiqadi, ana yin sa da zuci, wal qawli, da kuma baki, wal amali, kuma da gabbai na zahiri. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce i'malu ala Dawud shukra, ya ku iyalan Annabi Dawuda, ma'ana shi Daudan kansa da ‘ya'yansa, ku aiwatar da godiya. Kaga sai ce i'malu, kaga wannan ya nuna ashe alshukuru yu'malu ko ya kunu bil amal. Shi shukuru yana iya kasancewa a aikace, ba a magance ko a kudurce ba.
Wannan aya tana cikin suratul Saba'i. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan duk hujjojin Ibn Taymiyya ne dan ya kalubalanci wancan Ibn al-Murahil akan abin da ya faɗa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qama an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yayi sallar dare, shine kama daga qiyamul laili, hatta tawarramat qadamahu, har sai da kafafuwansa guda biyu suka rinka kumbura. Faqila lahu, sai aka ce da annabi sallallahu alaihi wasallama, matarsa Aisha ta ce da shi, ataf'alu hadha, yanzu ka ke yin haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, alhalin Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da ma abin da ya jinkirta. Kala, sai annabi ya ce, afala akunu abdan shakura, to ba zan zamo bawa mai godiya ba? Kaga wannan ma aiki ne, amma sai annabi ya kira shi da suna godiya. Kaga ya nuna godiya tana iya kasancewa da aiki na gabbai na zahiri. Qala Ibn al-Murahil, shi kuma Ibn al-Murahil sai ya ce, ana la atakallamu fi dalil, ni ba ina magana ba ne game da dalilai, a'a. Wa usallimu, kuma na sallama, da'afa hadha alqawli, raunin wannan magana da khawarij suka faɗa. Lakin ana anqulu, sai dai ni kawai na ciro ne, annahu mazhabu ahli sunna, cewa haka ne mazhabin ahli sunna yake. Ma'ana ya gudu, an gudu ba a tsira ba. Dazu ya ce mazhabin ahli sunna ne, bi gaddin nazar, bai ambaci dalili ko rashin dalili ba. Sai Ibnu Taymiyya ya nuna masa a'a, wannan maganar kuskure ce. To sannan Ibnu Taymiyya ya sake cewa kuma ka ce ma mazhabin ahli sunna ne, shi ma kuskure ne. To sai Ibnu Taymiyya ya fara zubo masa dalilai. To sai yanzu ya dawo ya ce a'a, ai shi ba dalilan yake magana a kai ba, shi dai kuma ba caye abin daidai ba ne, to amma dai shi kawai dai ya hakaito ne cewa mazhabin ahlus sunna ne. To bari mu ji amsa da Ibnu Taymiyya zai sake bashi game da ita wannan magana ta biyu. Qala Shaykh Taqiyuddin, sai Shaykh Taqiyuddin Ibnu Taymiyya ya sake cewa nisbatu hadha ila ahli sunnati khata'un, shi ma jingina wannan magana a ce mazhabin ahlus sunna ce kuskure ce. Bayan magana kuskure ce, kuma jingina ahlus sunna ita ma shi ma kuskure ne. Yace fa innal qawla, domin ita magana, idza thabata da'fuha, idan rauninta ya tabbata, kaifa yunsabu ila ahli alhaqi, to kuma ya za a jingina masu gaskiya ita? Domin ahlus sunna su ne ahlul haqqi, masu gaskiya, sahabban annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da wanda suka bi tafarkin su bisa ga kyautatawa. An gane ko? To da haka thumma qad sarraha man sha Allahu min al-ulama'i, ya ce kuma sannan wanda Allah ya so daga cikin malamai sun faɗa ƙarara, al-ma'rufina bis sunna, wanda aka san su da ita sunnar, cewa anna shukra, ita godiya, yakunu bil i'tiqadi, ana yin ta da zuci, wal qawli, da kuma maganganun baka, wal amali, kuma da ayyukan gabbai. Yace wa qad dalla ala zalika alkitabu was sunna, kuma littafin Allah da sunnar manzo Allah ta nuna haka, gashi can an faɗi dalili a baya. Qultu, nace, wa babu sujudu shukri fil fiqhi, kofan nan ta magana sujudu shukri a fagen fiqhu, ashharu min an yuzkara, ai ta fi shahara ma sama da a ce ambace ta. Ma'ana ai a wajen malaman fiqhu ma, a littattafan fiqhu ma, har akwai abin da ake rubutawa da babu sujudu shukri, babin da yake magana akan sujjadar ashukur, godiya. Kaga ya nuna ashe shukur ana yin ta da aiki, har ma ga sujjada tana da ita, wanda sujjadan nan aiki ne na gabbai na zahiri bayan ƙudurin zuci da kuma maganganun baka. Sai ce to don haka malaman fikihu ma ai a wajensu sanannen abu ne cewa a shukuru har ana yin ta da sujjada. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa an sujudi sad, an sajadati sad, game da sujjadan nan ta suratu Sad, wanda sujjadar tilawa ce. Manzo Allah yakan faɗa a cikin ta, ya faɗa game da ita, sai ce sajadaha Dawudu taubatan, annabi Dawud ya yi ta ne don tuba ga Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarra raki'an wa anaba. Dan haka wannan ya nuna annabi Dawud ya yi sujjadan ne shi don tuba ga Allah. Shine annabi ya ce sajadaha Dawudu taubatan, Dawudu ya yi ta ne don tuba, wa nahnu nasjuduha shukran, manzo Allah ya ce mu kuma muna yin ta ne don godiya ga Allah. To kaga wannan ma ya daɗa tabbatar maka da cewa ashukuru yakunu bil amali bil jawarihi al-zahira.
Thumma man alladhi qala min a'immati sunna, sannan sai Ibnu Taymiyya ce to kuma in haka ne ka ce Ahlus sunna ne, to waye daga cikin shugabannin Ahlus sunna wanda ya ce inna shukra la yakunu illa bil i'tiqadi, shukuru ba a yin sa sai da zuciya? Qala Ibn al-Murahili, sai Ibn al-Murahili ya ce hadha qad nuqila, ita dai wannan maganar an nakalto ta, wan naqalu la yumna'u, ita nakalto magana ba a hanawa, lakin yustashkalu, sai dai ana iya samun rikici wajen nakaltowar, ma'ana mutum zai iya cirato magana amma ta yi shine ya kuskure wajen ciratowar. Sai ce wa yuqalu, kuma akan ce hadha mazhabun mushkilun, wannan mazhaba ce mai rikitarwa. Qala Shaykh Taqiyuddin Ibn Taymiya, Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiya ya ce an naqlu naw'ani, to ka sani shi ma nakaltowar iri biyu ne. Kaga tattaunawa daki daki da hujjoji, a hankali ana sauke abokin magana daga abin da yake a kai na kuskure ba tare da tada hankali ba, amma da ilimi da hikima da bayani. Sai ce ka sani to shi ma naƙaltowar iri biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su, an yankula ma sami'a aura'a, mutum ya naƙalto abin da ya ji ko abin da ya gani. Wasani, naƙaltowa ta biyu, ma yunqalu bi ijtihadin wastinbat, akwai abin da ake naƙaltowa ta hanyar ijtihadi ko ta hanyar istinbadi. Ba gani kai an rubuta ba, amma ijtihadin ka ne da istinbadin ka zai sa ka ce wannan shine ra'ayin wane, amma ba shine ya ce maka ra'ayinsa ba ne, ba kuma wani ne ya rubuta ya ce wannan ra'ayin wane ba ne. Kai ne kai amfani da wata fahimta taka ka fahimci kamar wannan shine ra'ayin da wane yake kai, kuma sai ka jingina masa. To wannan shine naqal ijtihadi wa istinbati, wancan kuma naqal sam'i wa mar'i. Wa qawlul qa'ili, Ibn Taymiyya ce fadar mai fada idan ya ce mazhabu fulanin kaza, mazhabun wani shine abu kaza, aw mazhabu ahli sunna kaza, ko mazhabin ahli sunna shine kaza, kad yakunu nasabahu ilaihi li'tiqadihi anna hadha muqtada usulihi. Zai iya yiwa da ka jingina wa wanan nan ko ka jingina wa su wanan nan, ka jingina musu ne ta hanyar i'tiqadin ka cewa wannan shine abin da tafarkin nasu yake nuni zuwa gare shi, ba wai su suka ce wannan ra'ayin mu ba ne, ba kuma wani ne ya ce ba, a'a kai ne ka fahimci kamar wannan zai zama shine ra'ayin su ne, tunda dai ka'idojinsu na kaza na kaza sun nuna kaza. Ibn Taymiyya ya ce wa in lam yakun fulanun qala zalika, koda ba wani ne ya faɗi hakan ba, wa mislu hadha, to irin wannan naƙali yadkhuluhu al-khata'u kathiran, kuskure yakan shige shi sau da yawa. Ka ce wannan ra'ayin wane ne a bisa ga fahimtar ka, amma kuma ta bayyana ba ra'ayin nasa ba ne ba. Abun fi dai a fakaice kamar a nan Ibn al-Murahhil irin wannan kuskuren ne ya same shi, ba wai wani ne ya gani ya ce wannan shine mazhabin Ahlus sunna ba, ba kuma su Ahlus sunna ne suka ce wannan mazhabin mu ba ne ba, a'a a fahimtarsa ce yake ganin kamar kaza zai iya zamowa shine ra'ayin Ahlus sunna. Kaga ya zamo naqal ne bi ijtihadin wastinbat. Ibn Taymiyya ya ce ala tara, baka ganin anna kathiran minal musannifina, mafi yawa daga cikin mawallafa, ya kulu yakan ce mazhabu Shafi'i, wannan shine mazhabin Shafi'i, aw ghayruhu ko waninsa, kaza ya ce kaza, wa yakunu mansusuhu bi khilafihi, amma idan an koma nassin shi Imamu Shafi'in ko waninsa sai kuma a ga sabanin abin da aka jingina masa. Wa uzruhum fi dhalika, to uzrun masu yin haka cikin mawallafa, annahum ra'au, su sun ga anna usulahu, cewa tushe da ka'idojin da Imamu Shafi'i yake tafiya a kansu na ijtihadi, taqtadi dhalika alqawla, kamar suna hukunta wannan magana. Fa nasabuhu ila madhhabihi, sai suka jingina masa kai tsaye zuwa ga mazhabarsa, min jihatil istinbadi, ta hanyar istinbadi, la min jihatin nassi, ba ta hanyar nassi karraba. Wa kadhalika hadha, to haka nan ma wannan, lamma kana Ahlus sunna, tunda Ahlus sunna sun kasance la yukaffiruna bil ma'asi, su ba sa kafirta mutane da zunubansu in suna yi, in dai ba shirka ba ne ko kafirci karara, in dai saga'iru zunubi ne ko kaba'iru hama dunal kufri. Wal khawarij, su kuma khawarijawa, yukaffiruna bil ma'asi, su kuma duk wanda ya aikata sabo suna ɗaukar sa kafiri. Thumma ra'al musannifu, to shi kuma mawallafi sai yake ganin annal kufar, shi ai kafirci, diddu shukri, kishiyar shukuru ne. I'taqada, to sai ya kudirce a nan anna, cewa mu idza ja'alna al-a'mala shukran, tunda muna cewa ayyuka na zahiri na gabbai godiya ne, to laziman tifa'u shukuri bin tifa'iha kenan, idan mutum baya yin su kamar baya shukuru kenan. Wa matan tafa shukuru, duk lokacin ku kenan da shukuru ya koru, Khalafahu al-kufru, to kafirci shi zai maye masa. Wali hadha qala, saboda haka ne ma ya ce innahum banau ala zalika takfira bizzunubi, dan haka sun gina akan haka su khawarij kafirta mutane ta hanyar zunubai. Fali hadha, saboda haka ne aza ya daga wannan magana ila ahli sunna, ya jingina wa ahli sunna na me? Na ikhraj al-a'mali an shukri, fitar da ayyuka daga godiya, wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. Qultu, Ibnu Taymiyya ya ce nace kama anna kathiran min al-mutakallimina, kamar yadda da yawa daga cikin masu ilmul kalami akhraj al-a'mal min anil imani, sun fitar da ayyuka daga muqtadal imani, ma'ana daga gundarin kalmar imani, li hadhihi illa, saboda wannan dalili. Qala Ibn Taymiyya ya sake cewa ma wa hadha khata'un, wannan ma kuskure ne, li anna al-kufra naw'ani, domin shi kafirci iri biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya na farkon su, kufrun ni'ma, akwai kafircewa ni'ima. Wasani, na biyun kuma, al-kufru billahi, kafircewa Allah kwata-kwata. Wal kufru alladhi huwa diddu shukri, kafirci cikin biyun nan wanda shine kishiyar shukuru, inna ma huwa kufrun ni'ma, shine kafircewa ni'ima ake nufi, lal kufru billahi, ba kafircewa Allah ba ɗaya. Fa idza zala shukru, to da haka idan godiya ta gushe, kalafa hal kufru, kalafa ha kufrun ni'ma, abin da zai mai mata shine kafircewa ni'ima, lal kufru billah, ba kafircewa Allah ba. Qultu, nace inji Ibnu Taymiyya, ala annahu law kana diddul kufri billahi, a bisa ga cewa ma da a ce shukuru ɗin nan kishiya ne na kafircewa Allah ba na kafircewa ni'ima ba, to ai fa man taraka al'amala, duk wanda ya bar ayyuka, shakiran bi qalbihi, matuƙar yana mai godiya a zuciyarsa, wa lisanihi, da kuma harshensa, faqad ata bi ba'd shukri, to ai ya zo da shashin godiya. An gane ko? Duk da haka ba za a ce masa ya kafirta ba, tunda ba duka godiya ya ƙi ba, yayi wani shashi ne bai yi wani ba. Wa aslihi, kuma ya zo da tushen ko asalin godiya. Wal kufru, shi kwa kafirci, inna ma yathbutu, yana tabbatuwa ne, idza udima shukru bil kulliya, in an rasa godiya ta kowane fuska. Kama qala ahlus sunna, kamar yadda malaman ahlus sunna suke faɗa, inna man taraka furu'al imani, wanda ya bar rassan imani, la yakunu kafiran, ba zai zama kafiri ba, hatta ya turuka aslal imani, sai in ya bar asalin imanin. Wa huwa li'tiqadu, shine kudirin zuci. Wala yalzamu min zawali furu'il haqiqati, baya yiwuwa dan an rasa rassan tushe, allati hiya zatu shu'abin, wanda shi tushen ma'abucin rassa ne, wa ajza'in, da bangarori, zawalis miha, kuma a ce an rasa duka, ba haka ba ne. Kal insani, kamar mutum ne, idza quti'at yaduhu, in aka yanke masa hannu, aw shajaratu, ko bishiya, idza quti'a ba'd furu'iha, in aka yanke shashin rassanta, to ai ba za a ce an rasa ta duka ba. Qala Sadr ibn al-Murahhil, to a nan ne sai shi Sadr ibn al-Murahhil ya ce, fa inna ashabaka, ai haqiqa almajiranka, ya ce da Ibn Taymiyya, kada khalafu al-Hasan al-Basriya, sun saba wa Hasan al-Basri ma tasmiyat al-fasiqi kafiran ni'ma, domin shi Hasan al-Basri yana kiran kafiri fasiki da kafirin ni'ima. Kama khalafa al-khawarij fi ja'alihi kafiran billahi, kamar yadda har ila yau sun saba wa khawarijawa wajen sanya mai kafircewa ni'ima a matsayin mai kafircewa Allah. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu tsaya a nan, duk da dai muna tsaka da karatu ne, amma insha Allah idan Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa za mu tashi akan wannan gaba, kuma insha Allah za a fahimci inda muka dosa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Bai san da za a tsaya ba, bai san da za a tashi ba.
Na'am, a karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani, ga waɗanda suke bibiyan mu, muna karatu dai a cikin fasali na ɗaya, wanda Shehu Harazimi ya kira shi da suna a fasali na biyu kai, alfaslu thani fi nash'atihi wa bidayatihi wa mujahadatihi. To da haka mun tsaya a shafi na nawa?
Shafi na 31.
Shafi na 31 a PDF. Shafi na 31 a PDF. Mun tsaya inda Shehu Harazimi yake cewa bayan ya kawo hadisin da ya ce Abdullahi dan Abbas ne ya ce ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin a iya bincike na babu shi a littattafan sunna baki ɗaya, sai dai na same shi a littattafan Shi'a.
Na samo shi a littafi mai suna Biharul Anwar. Idan ka koma intanet za ka ga Almaktabatu Shi'iyya, ma'ana Shi'a Online Library. To za ka ga wannan hadisin wanda mun riga mun karanta shi a baya. To a nan ne na samu masdarin hadisin. A nan ne na samu masdarin hadisin. To wannan hadisi dai na Ibn Abbas wanda mun riga mun karanta shi a baya tare da waɗansu canje-canje da aka yi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, in ka koma zuwa ga asali an samu ba'adut taharifat. To amma dai duk da haka a ƙarshen hadisin muka tsaya inda yake cewa wala yugunin nadam, wanda shi ma asali fala yanfa'un nadamu ne. Da haka za mu tashi daidai inda ya ce wa an Ata ibn Yazid al-Laythi, wa an Ata ibn Yazid al-Laythi an Abi Ayyub al-Ansari qal. An karɓo daga Ata dan Yazid al-Laythi daga Abu Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa hullu anfusakum bit-ta'a, ku yi wa zukatan ku kwalliya da biyayya ga Allah. To shi ma wannan hadisin kamar yadda na faɗa akan wancan, shi ma wannan ɗin hakan take. Shi ma ban gan shi ba a littattafan sunna, amma na gan shi a littattafan Shi'a, a Shi'a Online Library a cikin intanet, ma'ana al-Maktabatu Shi'iyya. Shi kuma sun kawo shi a cikin Mawsu'atu Ahadith Ahlil Baiti, hadisi mai lamba ta 13,394. Kuma hadisin sai aka jingina shi a ƙarshe, aka ce Dailami ne ya rawaito shi da sanadinsa har zuwa ga Ibn Wada'an. Ibn Wada'an shi kuma ya fitar da hadisin wai a cikin littafinsa na Arba'ina, kamar yadda a nan ma za a faɗa a ƙarshe cikin Jawahirul Ma'ani. To wannan shi Ibn Wada'an ɗin, idan muka koma tarjamarsa, shine Abu Nasar Muhammad ibn Ali al-Musili, wanda Hafizu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya yi masa tarjama a cikin juz'i na 19 shafi na 164, ya ce ghairu siqatin wala ma'amun, ba mutumin kirki ba ne kuma ba abin a aminta da shi ba ne. To amma dai duk da haka aka ce hadisin wai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi wa zukatanku kwalliya da biyayya ga Allah, wa albisuha qina al-makhafa, sannan ku tufata kawukanku da tufafin nan na tsoron Allah, waj'alu akhiratakum li anfusikum, ku sanya ƙarshen ku dan kanku ko ga kanku, ma'ana ku yi wa lahirar ku tanadi dan kanku, wa sa'ayakum li mustaqarrikum, kuma ku sanya aikin ku dan matabbatar ku, shine lahira kenan. Wa alamu annakum an qalilin rahiluna, ku sani ku ba nan ba da dadewa ba za ku tafi ku bar duniya, wa ila Allahi sa'iruna, kuma ga Allah za ku koma. Wala yughni ankum hunalika illa salihu amalin qaddamtumuhu, kuma ba abin da zai amfana muku komai a lahira sai aiki nagari da kuka gabatar, aw husnu thawabin hustumuhu, ko kyakkyawan ladan da kuka tara ko kuka samu. Innakum innama taqdamuna ala ma qaddamtum, ku sani lallai ku kadai kuna fuskantar abin da kuka aikata ne, wa tujazuna ala ma aslabtum, kuma za a yi muku sakamako bisa ga abin da kuka shudar. Wala taqda annakum zakharifu dunyan daniya, kada ku yadda kwalliyan nan ta duniya makaskanciya ta ruɗe ku, an maratibi jannatin aliyya, su raba ku da matakan nan na aljanna madaukakiya. Faka anna qad kushifa alqina'u, domin kamar an yaye labule ne, wartafa al-irtiyabu, kuma shakka ta yaye ko ta ɗauke. Walaƙa kullu mri'in mustaqarrahu, kuma kowane mutum ya gamu da matabbatarsa. Wa Arafa masawahu wa maqilahu, kuma ya san makomarsa ya san makwancinsa. Sai ce intaha, wannan magana ta tike, min ba'dil arba'iniyat, daga wani shashin littattafai da aka rubuta da arba'una arba'una hadith. To shine arba'iniyat yana nufin arba'in na Ibn Wada'an, wanda mun riga mun faɗi waye Ibn Wada'an ɗin nan kamar yadda Zahabi ya ambata. Sai ce wa yarhamullahu Shaykh al-Imam Isma'il ibn Muqri, Allah ya ji kan Sheikh shugaba Isma'il ibn Muqri al-Yamani, mutumin ƙasar Yaman, mu'allifar Rauda ar-Raudi, Mu'allifar Raudi, mawallafin littafin Ar-Raud, haifu ya ƙulu, inda yake cewa fi qasidatihi al-ajiba, a cikin waƙan nan tasa mai ban mamaki, al'adimatil mithli, wacce ba ta da tanka, ma'ana ba ta da tsara, ba ta da sa'a, ba ta da kwatankwaciya. Ga abin da yake faɗa a matsala'inta, ya ce ila kam tamadin fi sururin wa ghaflatin, ila kam, har zuwa wani lokaci ne, tamadin, zarcewarka, fi sururin, cikin farin ciki, wa gaflatin, da rafkana. Wa kam hakaza naumun ila ghairi yaqzatin, wa kam, kuma har wani lokaci ne, hakaza, kake a haka, naumun, cikin bacci, ila ghairi yaqzatin, ba tare da farkawa ba. Laqad da'a umru sa'atin minhu tushtara, laqad da'a umrun sa'atan minhu tushtara, haƙiƙa rayuwa ta tozarta ko ta tozarta wani lokaci, minhu, nata, tushtara, wanda ake siyansa saboda ƙimarsa, bimil'is sama, da cikin sama, wal ardi, da ƙasa na dukiya, ma'ana lokacin da ya kai ƙimarsa a siye shi da abin da ya cika sama da ƙasa na dukiya. Ayyata dai'atin, wannan wani irin kasuwanci ne? Atunfiqu hadha fi hawa hadhihi allati aba Allahu an taswa janaha ba'udatin. Atunfiqu hadha, yanzu ka iya kashe wannan, fi hawa, wajen san, hadhihi, wannan, allati, wacce, aballahu, Allah yaki, an taswa, ta yi daidai da janaha ba'udatin, fiffiken sauro, ita ce duniya. Ma'ana nan ne a fakaice ya iktibasi da hadisin law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda. Sai ce atarda min al-aishi as-sa'id ta'ishuhu, atarda, yanzu ka yadda, min al-aishi, daga rayuwar nan, as-sa'idi, mai arziki, ta'ishuhu, da kake da zaka rayu a cikinta, ma'al mala'il a'la, tare da jama'an nan madaukakiya, shine mala'iku, bi aishil bahimati, yanzu ka yadda ka san yadda wannan da rayuwa irin ta dabbobi, ita ce rayuwar duniya. Faya durratan bainal mazabili ulqiyat, faya durratan, ya kai can, durratan, dutse mai daraja, shine diamond, bainal mazabili ulqiyat, wanda ulqiyat, aka jefar da shi, bainal mazabili, tsakanin jujujjuka, wa jauharatan, kuma ya kai can, jauharatan, dutse mai daraja, shine kamar gwal, bi'ad, da aka siyar da shi, bi abkhasi qimatin, da mafi ƙanƙantar ƙima da daraja, ma'ana da kuɗi wanda suke marasa daraja. A fanin bibaƙin, yanzu mai ƙarewa za a canja da mai wanzuwa, tashtarihi, da kake siyansa, safahatan, saboda wauta, wa sukhtan, da kuma fushi, biridwanin, kake musanya shi da yarda, wa naran, da kuma wuta, kake musanya ta, bi jannatin, da aljanna. Ma'ana yanzu duk waɗannan abubuwan masu kima za ka musanya su da kishiyoyinsu marasa kima. A anta aduwwun am sadiqun li nafsihi, to yanzu kai masoyi ne ko maƙiyi ne ga kan kanka? Fa innaka tarmiha bi kulli musibatin, domin kai kana jefa kanka cikin kowace iriyar musiba. To dai yayi ta kawo wannan baituttukan na waƙa, wanda su ma asalin su ba wai daga Jawahirul Ma'ani ba ne, ma'ana ba maganganun Shehu Tijjani ba ne. Shi kansa Harazumi da yake jam'in Jawahirul Ma'ani shine ya je ya ɗebo waɗannan waƙoƙin, kamar yadda muka ji waƙoƙi ne na wanda daga cikin malamai wanda ake kira da suna al-Imam Ismail ibn al-Muqri, wanda yake al-Yamani, mutumin ƙasar Yaman. So da haka za mu tsallake waɗannan waƙoƙin, ba sai mun ɗauki lokaci mai tsawo a kansu ba, saboda ba mu da wani magana mai mahimmanci game da su. To a ƙarshe dai sai ce in ta hal gharadu minha, abin nufi ko abin nema na waɗannan waƙoƙi ya tike. Wahiya, su waƙoƙin baitocin, aktharu, sun fi haka yawa, amma shi ma ya kawo su ne a taƙaice. Ya ce wa inna ma ataitu biha, ni ma na zo da su ne, fi hadal mahalli, a wannan bigire, li'annaha munasibatul lahu, dan sun dace da wajen. Wahiya, kuma su baitocin, fi gayatil wa'azi, sun kai makura wajen wa'azi, wa tadhkirati, da tunatarwa. To abin lura a can a baya da ya kawo hadisin Ata ibn Yazid al-Laisi daga Abu Ayyub al-Ansari, ya ce annabi ne ya ce, Abin da yasa na so in yi magana ko na so in koma zuwa ga wancan hadisin yi magana akai shine da yawa daga cikin mutane su lura da wannan, ba duk magana ce mai daɗi ba annabi ya faɗa. Duk maganar annabi mai daɗi ce, amma ba duk magana mai daɗi ba ce annabi ya faɗa. Da yawa daga cikin waɗanda ba su da ilimi akan hadisi, karin magana kawai in suka ji yayi daɗi sai su ce annabi ne ya ce, wanda akwai bambanci tsakanin annabi ya ce da kuma magana ta yi daɗi. Mu lura da kyau, duk maganar annabi mai daɗi ce, bal ta fi kowace magana daɗi in ka cire Alƙur'ani. Amma kuma fa ba duk magana mai daɗi ba ce annabi ya faɗe ta, domin zai iya yiwa wata maganar kai ne ta yi wa daɗi, amma kimarta da darajarta ba ta kai annabi ya faɗe ta ba. Manzo Allah ya wuce ya faɗi irin wannan maganar. To mu lura da kyau, bisa ga amana ta ilimi da kuma ƙa'ida ta ilimi, ba duk magana mai daɗi ba ce annabi ya faɗa, amma duk maganar da annabi ya faɗa mai daɗi ce, sallallahu alaihi wa sallam. Kaɗan daga cikin misalai, kamar da ake cewa hibzul gulami saghiran kan naqshi fil hajari, hadda ƙaramin yaro kamar rubutu ne akan dutse. Wannan maganar haka take bi tajruba, amma annabi bai faɗi wannan maganar ba, ƙarya ce. Jingina wa annabi wannan magana ba daidai ba ne. Wa ba'da ma yakbura kal kitabati alal ma, idan mutum kuma ya girma ya haddasa kamar rubutu ce akan ruwa, ma'ana baya da riƙe hadda.
Mai.
Wannan magana magana ce wacce yau da gobe ta nuna hakan tana iya faruwa, amma manzo Allah bai faɗi wannan ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi kuma annabi, ka sani, maganganunsa addini ne, wahayi ne, da haka ba a faɗa masa sai abin da ya faɗa. An kai masa ƙarya, to wannan ƙaryar ba kamar ka yi wa kowa ƙarya ba ne, akwai azaba ta musamman a kanta. Domin a hadisi mutawatiri annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar.
فليتبوأ.
Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya nemi wajen zaman sa a cikin wuta, Allah ya tsare mu.
Amin.
To da haka shi dai Harazumi ya ci gaba da cewa nas'alullah ta'ala an yanfa'ana biha fid dunya wal akhirah, amin. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da waɗannan baituttuka a duniya da lahira, amin. Sai ce wa yuqalu, ana cewa inna awwala ma yara ahlul jannati fil jannati maktuban, wai farkon abin da 'yan aljanna za su gani a aljanna an rubuta shine wannan baitin waƙa, wai wa hadha sururu bi tilkal kurub wa hadha an-na'imu bi dhaka ta'ab la rahatan qattu illa qablaha ta'abun it'ab tajid rahatan tunjika min ta'abi. To wannan kaga da kansa cayi wa yuqalu, ana cewa. To a ilimin hadisi akwai abin da ake kira da sigatul tamrid da sigatul jazami. Idan aka ce ƙala ya ce, to wannan tabbas ne, yana nuna maganar kamar tana da tushe. Amma da an ce maka ƙila an ce, wannan yana nuna maganar ma tana da rauni. Da haka waccan da ire-irenta ita ake kira da sigatul jazmi a ruwayar hadisi. Wannan kuma ana kiranta da sigatu at-tamrid, ma'ana alamar da take nuna rauni da cewa ma hadisin bai da lafiya. Domin yanzu da kace wayu qalu, ana cewa, to waye ce, a ina aka ce? Wai idan an shiga aljanna wannan baitutukan za a gani a rubuce, shine farkon abin da ɗan aljanna zai gani in ya shiga. Shine wai wa hadha sururu bi tilkal kurub, wa hadha sururu, wannan farin ciki, ma'ana aljanna kenan, bi tilkal kurubi, an same shi ne da wa'ancan damuwoyi, shine na rayuwar duniya, na ibada da hana zuciya yin abin da take so na saban Allah. Sai ce wa hadha na'imu, kuma an rubuta wannan ni'imar ita ce aljanna, bi zaka ta'ab, ita ma an same ta ne da waccan wahala ta bautar Allah a gidan duniya. Sai aka ce wai la rahatan qattu, ba wani hutu da ɗai, illa qablaha ta'abun, face kafin sa akwai wahala. It'ab, to yi sha wahala, tajid rahatan, zaka samu hutu, tunjika min ta'abi, hutun da zai tseratar da kai kuma daga wata wahala. Wa yuqalu, kuma dai inji Shehu Harazimi ya ce wai kuma ana cewa inna manazilal jannati, haƙiƙa matsaye na aljanna, darajoji na aljanna, tu'ta, ana ba da su ne ala hasabil a'mali fi dunya, gwargwadon ayyukan bawa a duniya. Faman kathara kuthira lahu, duk wanda ya yawaita ayyukan alheri a duniya, to shi ma sai a yawaita masa sakamako a lahira. Wa man qallala, wanda kuma ya ayyukan alheri yan kaɗan a duniya, qullila lahu, sai a karanta masa lada shi ma a lahira. Wa qad yu'ti subhanahu liman sha'a min ibadihi, kuma haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka yana bayarwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa, fi dari karamati, a gidan karamcinsa shine aljanna, ma la yakhturu bil bali, abin da zuciya ma ba ta ɗarsuwa da shi. Fadlan minhu wa karaman, saboda falala ta Allah da kuma karamci.
Idh huwa al-fa'ilul mukhtar, domin shi Allah shine mai aikata abin da yake so. Wala yus'alu amma yaf'alu, kuma ba a tambayar Allah game da abin da yake aikatawa, jalla wa ala, mai girma da buwaya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wancananka ita ce aljannar da aka gadan muku da ita da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce: tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wancananka aljannatai ne da muke gadar da su ga wasu daga cikin bayinmu wanda suka kasance masu tsoronmu. Wal ayatu, Harazim ya ce ayoyi fi hadal ma'ana, game da wannan ma'ana, kasiratun, suna da yawa. Wa kadhalika, haka nan, man arada dariqal qaumi, to za a shigo da magana wanda yake son tafarkin mutanen, yana nufin sufaye, wanda kaga duk ayoyin nan ba magana suka yi akan sufanci ba, ba magana suka yi akan sufaye ba, suna magana ne akan addinin Allah, littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wanda yake son wai tafarkin mutanen, fa innahu la yatawassalu, haƙiƙa ba zai samu wusuli ba, ila shammi ra'ihatin minhu, zuwa ga shanshanar wani ƙanshi ko wari, minhu nasa, illa bil jidd wal azmi, sai da dagewa da ƙoƙari, wa tarkil ma'alufati, da barin ababen da aka saba, wal mustahsanati, da ababai kyawawa, wa qat'il ala'iqi, da kuma rabuwa da alaƙoƙi, wal awaiqi, da abubuwa masu hanawa, wal i'radi, da kau da kai, amma si wallahi, ga duk abin da ba Allah ba. To nan cewa ba za ka samu ɗaukaka ba sai ka bar ma'alufat, to me ake nufi da ma'alufat? Ma'alufat dai asali daga al'ulfu ne, ulfu shine sabo, ma'aluf kuma abin da aka saba da shi. To shin akwai wani nassi da ya ce ba za ka samu ɗaukaka ba sai ka bar abin da aka saba da shi? A'a, sai dai ka bar sabo. Abin da aka saba da shi ɗayan biyu ne, zai iya yiwa aikin ɗa'a ne, zai iya yiwa aikin zunubi ne. Idan aikin zunubi ne, wannan rabuwa da shi shi yake sa a samu ɗaukaka, ko da an saba da shi kuma ko ba a saba da shi ba. Amma idan aikin ɗa'a ne kuma an saba da shi ko ma ba a saba da shi ba, to barinsa baya sa a samu ɗaukaka, yinsa shi yake ba da samun ɗaukaka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da waɗansu suka ƙauracewa abinci, wasu suka ƙauracewa abin sha, wasu suka ƙauracewa aure, wasu suka ƙauracewa abin nan bacci, kamar yadda ya zo a hadisin Nana Aisha. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wasu sahabbai guda uku sun zo sun tambayi mata Annabi Aisha game da yadda Annabi yake ibada. Ta ce musu yana bacci kuma yana sallar dare, yana cin abinci kuma yana azumi, kuma gashi yana auren mata. Suka ce: anna wa rasulullah, ya zai mu haɗa kanmu da Annabi? Fa innahu qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Shi an gafarta masa zunubansa wanda ya gabata da wanda ya jinkirta. Sai ɗaya daga cikin su ya ce shi ba zai yi aure ba, ɗaya daga cikin su yake cewa shi ba zai sake cin abinci da rana ba, kullum zai yi ta azumi. Wani ya ce shi ba zai sake yin bacci da dare ba, kullum zai yi ta kiyamul laili. Daga bayan Annabi ya ji su, ya kira su, ya hana su. Ya ce su buku ne kuke tambaya game da iyalina da halayyata? Suka ce eh. Sai ya ce to ku sani na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku saninsa. Da haka ni ma ina kaza ina kaza, famar ragiba an sunnati fa laysa minni. To da haka wannan kalmar tarkul ma'alufati lallai akwai abin da ya kamata a yi mata sharhi, shi yasa muka tsaya a kai. Shi yasa zaka ga da yawa wasu daga cikin waɗanda suke danganta kansu ko suke cikin tafarki na sufanci, wani zaka ga baya wanka, wani yana ɗoyi, wani yana wari, wani ya baya kai irin na ban mali, wani kaza da sauransu, saboda sun ɗauka yin wannan ɗin ma wai ibada ne. Wannan ba ibada ba ne. Manzo Allah shi yafi kowa ibada, amma yana da tsafta, yana da kwalli, yana sa kwalli, wanda idan kaga mutum yana sa kwalli to kwalliyarsa ta kai kwalliya. Manzo Allah yana da kwalbar turare, duk da jikinsa ƙanshi yake, jikinsa baya wari irin na mutane. Abubakar ya ce ibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙanshi yake da rai da bayan rai, amma duk da haka yana ƙara da turare, irin abin nan na mai kyau, ya ƙara da wanka. To kuma amma kai da wari kake yi kuma ka daina wanka, kai da kaza kaza. To wannan gaskiya maganar akwai abin dubawa. Wal mustahsanatu, sakan haka nan a bar abubuwa kyawawa. Wa ya ce a bar abubuwa kyawawa? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. To da sauransu dai. Kama qala Sheikh Zarruq, kamar yadda Sheikh Ahmad Zarruq ya faɗa, inji Sheikh Harazimi radiyallahu anhu, ya ce huwa alla tara fil wujudi illa anta wa rabbaka. Abinda ake nufi da al-i'radu amma siwa Allah, ka bujirewa duk abin da ba Allah ba, ka daina kallon duk wani abin da ba Allah ba. Wai huwa shine Allah tara, kada ka ga kowa, Fil wujudi, a duniya, illa anta wa rabbaka, sai kai da ubangijinka. Ma'ana to a nan wannan magana za ta iya ɗaukar kyakkyawan ma'ana, za ta iya ɗaukar mummunan ma'ana. Kyakkyawan ma'anar da za ta iya ɗauka in an fassara ta da shi shine ma'ana mutum kullum duk abin da zai yi ya kalli Allah, ya kalli Allah, kar ya kalli mutane. Da haka ya zama mai bauta ga Allah bisa ga tsantsar ikhlasi. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan zai iya ɗaukar wannan ma'anar. Ma'ana ta biyu wacce ita kuma mummuna ce shine mutum ya rinka ganin komai ma Allah ne, komai ma Allah ne. Ma'ana irin abin da sufaye suke faɗa a wajaje da yawa, kayi wusuli, kayi fana'i, kaza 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 da sauransu. Kamar yadda a nan cikin littafin Jawahirul Rasail Shehu Ibrahim ya faɗi wata magana makamanciyar wannan, bari in karanto mana. Gashi a cikin baitin waƙa ya ce falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inu. Sai ya zama falam yabqa, ba abin da ya saura a duniya, illa Allah, sai Allah, la shay'a ghayruhu, ba wani abu in ba shi ba, fama thamma mawsulun, dan haka ba wani abin saduwa da shi, wa ma thamma ba'inun, ba kuma wanda yake nesa, duk an zama ɗaya kenan, wal iyazu billahi. Kamar yadda kuma a wani baitin har ila yau dai a cikin littafin Jawahirur Rasail din a shafi na 59, wancan a shafi na 60 ne daidai, ya ce man absara al-khalqa kas-sarabi faqad taraqqa anil hijabi. Man absara al-khalqa, duk wanda yake ganin halittu, kas-sarabi, kamar kawalwainiya. Kawalwainiya shine abin da daga nesa kana ganin kamar akwai shi, in ka zo kuma sai ka ga babu shi, shine kawalwainiya. To duk wanda yake wa mutane kallon kawalwainiya, daga nesa kamar akwai su, amma in ya matso sai ya ga babu su, sun ɓace, sai ce faqad taraqqa anil hijabi, to wannan ya kai matakin an yaye masa hijabi, an yaye masa hijabi. To wannan shine abin da suke kira da wusuli da fana'i, wanda da a ce magana akan wannan ne to sai mu ta karanto abubuwan da shi Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Jawahirul Rasail. To wannan shine ɗaya daga cikin fasarorin da magana Ahmadu Zarruq za ta iya ɗauka. Sai ce wasu ila Aljunaidu radiyallahu anhu, an tambayi Junaidu, Allah ya ƙara masa yadda, kaifa sabilu ila inqita'i ila Allah, ila linqita'i ila Allah ta'ala, wace hanya mutum zai bi ya yanke gaburan komai ya tafi ga Allah? Faqala, sai ce bi taubatin, ta hanyar tuba ce, tuzilul israra, tubar da take kawar da al-israra, dogewa akan zunubi, wa khawfin, da kuma tsoro, yuzilu taswifa, shi kuma da yake kawar da sannu-sannu na cewa zan yi. Domin in ka tsorata da abu to baka jira, to tsoron da zai sa duk wani abu da za ka yi na ibada ba za ka yi sanyi ba. Wa raja'in, sannan da sa rai, ya ba'athu ala masalikil amali, wanda shi kuma wannan sa ran yana zaburarwa akan bin tafarkai na aiki. Wa ihanatin nafsi, da kuma wulaƙanta kai, bi qurbiha min al ajali, da jin cewa ta kusa ajali. Duk mutumin da yake ganin ya kusa mutuwa to baya ɗaukar wani abu nasa ko ita kan nasa da wani mahimmanci, yana ganin yanzu ransa ba a bakin komai take ba. To wai Junaidu ya ce da irin waɗannan hanyoyin ake saduwa da Allah. Wa bu'diha min al'amali, da kuma nisantar ita zuciya, min al'amali, daga dogon buri. Qila lahu, sai aka ce da Junaidu, a wata nuskar faqila lahu, sai kuma aka ce da Junaidu, bima za yasilu al-abdu ila hadha, to da me bawa zai kai ga samun wannan matsayi da ka faɗa? Ƙala, sai ce bi qalbin mufradin, da zuciya makaɗaiciya, fihi tauhidun mujarradun, wanda a cikinta akwai tauhidi tsantsa, ma'ana kaɗaita Allah. Wa qala Abu Sa'idin al-Kharrazu, Abu Sa'idin al-Kharrazu wai ya ce al-ma'rifatu ta'ti al-qalba min wajhaini, ma'rifa tana zuwa wa zuciya ta fuskoki ɗayan biyu, min ainil wujudi, daga ainihin samuwa, wa bazlil majhudi. Ainihin samuwa yana nufin Allah, ma'ana mutum yana samun sanin Allah ne kai tsaye da baiwar da Allah zai masa, sannan kuma da ƙoƙarin da shi kuma zai shi ne wa bazalil majhudi. Fa idza alima Allahu sidqa min 'abdihi, idan Allah ya tabbatar da cewa bawansa da gaske yake, fataha alaihi min khaza'in ghaibihi, wai sai ya buɗe masa ƙofofin gaibu. To wannan magana cewa Allah zai buɗe maka ƙofofin gaibu ba gaskiya ba ne, sun ci karo da Qur'ani. Domin Qur'ani ya ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, ba zai yiwu Allah ya nuna muku gaibu ba. To kaga cewa Allah zai buɗe gaibu ƙaryata wannan aya ce. Bawa dai zai yi ƙoƙari har ya samu Kusanci da Allah, ya samu daraja a wajen Allah, amma ya san gaibu, wannan baya yiwa. Amma su sufaye suna da aƙidar shehunnansu suna iya sanin gaibu. Da wannan ne ma suka fake, suka mayance, suka makalkale cewa annabi ya san gaibu. Domin idan ka yadda annabi ya san gaibu, to su a aƙidar su akwai abin da suke cewa kullu ma thabata lin nabiyyi mu'jiza fa huwa thabitun lil waliyyi karama. Duk abin da annabi zai iya yi da sunan mu'jiza, to wali zai iya yin irinsa ko ma wanda ya fi shi, amma na waliyi kawai sunansa karama. To da me kwaɗa ya fi gaya kenan, da me za mu rarrabe da baccin makaho? Kaga wannan wata dabara ce a fakaice, ana so a nuna maka waliyai suna ma iya fin annabawa, amma sai aka zo da wata dabara. To da haka dai a aƙidar musulunci, ko annabawa ko waliyai, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah shi yake da mabuɗan gaibu, ba wanda ya san su sai shi. Kuma ya ce inna Allah indahu ilmu sahar zuwa ƙarshe, a ƙarshen suratul Luqman ya faɗi gaibu. Manzo Allah a hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Sai annabi ya karanto waɗannan abubuwa guda biyar na ƙarshen suratul Luqman. Sannan Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce ba wanda ya san abin da ke sama da ƙasa na gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna, bai ba san lokacin da za a tashe su ba. To wannan dai da ire-irensa. Wa ja'alahu min ahli qurbihi wa hizbihi, kuma Allah sai ya sanya bawa daga ma'abuta kusanci da shi da kuma cikin tawagarsa. Qala ta'ala, Allah ya ce wallazina jahadu fina, duk wanda suka yi ƙoƙari a wajen mu, lanadiyannahum subulana, za mu dora su akan tafarkan mu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinina, lallai Allah yana tare da bayi masu kyautayi. To sai mu tsaya anan, ana nuna mun lokaci yayi, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Harazimi.
Mun ji karatu. Mun ji karatu wurin malam, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana amfani a cikin abin da muka saurara. Kuma mana daidai ba mu wannan daidai ne.
Amin.
To abin da zai faru shine yanzu insha Allah zan buɗe layin waya kamar yadda aka saba. Haka ne malam?
Haka ne.
Zan buɗe layin waya insha Allah. Kuma za ku iya kira. A sani cewa muna da mutane da yawa da suke saurare, dan haka duk wanda ya kira muna roƙon Allah dan Allah kar ya wuce minti 2. Minti 2 za mu baka, idan kai ƙoƙari kai dogon bayani ba tambaya ba, za mu sauke ka. Wani kuma shi ne tsarin, saboda kowa muna fatan cewa kowa ya samu ya saurara abu da ake yi, ya yi tambaya ko kuma shubha da ya samu ko iskala da ya samu, ya samu ya yi ƙoƙarin samu a warware mishi insha Allah.
Malam Harazimi, wajen sanarwa da kuka fitar a shafin Isha FM kun sa zama na 24, a gyara zama na 26 ne.
Masha Allah, insha Allah za mu gyara malam.
To masha Allah.
Dan nan din ma abin da ya samu su kenan.
Ka gani?
Assalamu alaikum. Dan ba wannan shine namba da za ku kira insha Allah don yi wa malam tambaya da kuma neman ƙarin bayani. Ga namban nan kamar haka, idan kana Najeriya ne za ka iya kira da 081 041 00031. Idan kuma kana ƙasar waje ne za ka sa namba da namban haɗaka na Najeriya shine +234 81 04 100031. Gashi nan akan a screen insha Allah. Uwa za mu iya kira don ku ji daga bakin malam insha Allah. Yau ne ya ɗan yayyankewa malam kamar a bisa abin da na fahimta.
Eh, amma dai yanzu ina jin ka.
Daga ɓangaren insha Allah. Insha Allah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Kola, me sunanka kuma daga ina kake kira? Malam Jibril Abdullahi, kana da minti. Malam yana da
Amin.
Amin, amin, Malam Jibril, mun gode, Allah ya saka. Assalamu alaikum Kola. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Kola, kana kira daga ina kuma me suna? Wa alaikum assalam. Malam Malam yana ina fatan malam yana ji.
Na'am. Ya kunna abin rediyonsa, da ya kashe ta ko ya nesa da ita, bana ji.
Malam, ka kashe rediyon ka. Dan ba a jin. Malam Gambo daga Osun State, muna maka barka da zuwa. Menene tambayanka?
Na gode Malam Gambo, a gaida mutanen Ile Ife.
Insha Allah malam, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Kola, kana kira da ina kuma me sunanka?
Ina kira daga Abuja, Najeriya.
Sunanka Kola?
Na suna Mustapha Kula.
Malam Mustapha daga Abuja, muna maka barka da zuwa. Malam yana sauraron ka. Kana da
Ni ma ina wa malam fatan alkhairi kuma ya shi da makiya.
Amin. Amin, amin, na gode sosai, jazakallahu khairan.
Malam yana amsa. A yan uwa, ina roƙon dan Allah idan za ku kira kamar yadda na saba da yawan kira a WhatsApp ba. Assalamu alaikum warahmatullahi Kola.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Kola, me yasa sannan kana kira daga?
Sunana Mustapha Abdulaziz na Auta, ina kira daga Kaduna.
To na'am, muna jin ka.
Ok. Ya kira ne in gaishe da malam, Imam malam alkhairi, tare da fatan Allah shi amsa ya sanya ya sanya.
Amin, amin.
Yana kaiwa ko ina sako yana isa, alhamdulillah.
Mun gode sosai, Allah ya karɓa.
Saka da alkhairi.
Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, Allah ya tsare mu baki da amin.
Ƙara ma malam lafiya.
Amin, amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan.
Huta lafiya.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Tashi lafiya.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi Kola.
Salam.
Me sunanka Kola, kuma daga ina kake kira?
Kana magana da Yusuf Abdullahi Kure na ke da jihar Plateau, garin Mangu.
Malam Yusuf Abdullahi, muna maka
Yawa, na fatan a zai babban malami Malam Lawan, Allah ya ja kwana, Allah ya albarka, Allah ya taimake shi a cikin da yake.
Amin, amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci.
Alkhairi, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya ƙara daga darajar sallah, Allah Ubangiji to ya
Amin. Amin, amin.
ga da
Amin, amin, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Da madalla, Allah ina fatan ka tashi lafiya.
Amin.
Masha Allah.
Madalla.
Da izinin Allah, malam wannan wanda ya kira dan ɗan garin mu ne.
Masha Allah.
Ya subhanallah. Ɗan garin mu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Sunan ka kuma daga ina kake kira?
Kana magana da Babura daga Najeriya, jihar Lagos.
Malam Bakura, na muka fara zuwa, na muka fara.
Masha Allah.
Yana ce Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amma ba da ba kuma ina so dan ina son shi saboda Allah.
Na gode sosai, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kara Allah ya kara Allah ya kara Allah ya saka mu wannan Allah ya saka mu Allah ya sa da malam haka.
Ismail, duba wayar ka, barin rubuta mana. A barin zan turo ma saƙo, duba wayar ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Malam kola, kana kira daga ina?
Za ka ga can akwai abu na farko ban cike ba ko wani SN
Malam Abubakar
a wancan na farko da na turo ma. Ok, da ka turo min kai SN na farko.
Serial number na cike shi.
Ok, shi ke.
Kana da minti biyun ka ya fara.
Ba ma ji, ba ma jin me yake cewa.
Malam baya jin bari ka
Ya ɗan gyara rediyonsa ko?
Maganar ka baya.
Na shi da ina jan hankali ga mutane, musamman yan uwa yan bari, game da cewa yadda za su kula addinin sa ya kamar yadda ya zo ko a garin Makka. Ana cewa garin Makka da addini a cikin wannan ɓangarorin ya fita. To su yi la'akari ga yadda mutanen Makka, Madina, yadda suke addinin, duk wanda zai kawo sabanin wa'annan addinai da mutanen nan suke, mutum musamman ya ce zai kai hankalin shi ga ya rabu da wa'annan mutane a hankalce, ba wai a hadisai ko kuma a cikin ko ne ko kuma a haka a sa hankali ya gani da wa'annan mutane Allah ya so musu yaren su ne Qur'ani wato ya saukawa duk wannan mutanen baka cewa eh suna kan daidai kaje ke za ka ya ba a hankalce, ko da babu hadisi mutum ya kamata ya sa hankali ya gani. Dan kuma ga ayoyi kuma tunan gashi na daga abin da ake a ƙarƙashin hadisai aya haka ake amfani da su, duk mutum bai ba da hankali ba sai ya zo ya ce zai ce dan wani wuri daban wai da ba ma ya shi ne larabci ba, balle ce ma wa ake musu fahimci Qur'ani ba sai wa'annan. To gaskiya ina kashe ne wannan kawo hankali saboda ayoyi da hadisan sannan bai yi hankali ba, ya kamata a hankali ya.
Amin, amin, jazakallahu khairan.
Kamar yadda nake faɗi, ina kamar mun rubuta WhatsApp call only. Muna fatan mutane suka kira ga WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunanka kuma sa'an da kake kira. Wa alaikum salam wa rahmatullah malam kuka. Sunan kuma sa'an da ina kake kira. Sunan ka Malam Usman a asalin muna maka
Masha Allah Malam Usman, sannu ka dai. Sannu Malam Usman. Ya aiki? To masha Allah, ya Malam Aliyu Gamawa? Dattijanmu. Na'am, na'am. Na gane Malam Usman. To alhamdulillah, Allah ya karɓa. Allahu akbar, to Allah ya musu rahama. Allah ya sa sun huta. Amin Malam Usmanu. Amin, amin Malam Usmanu. Amin, amin. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunan ka sa'annan daga ina kake kira?
Sunana Buhari S. Ahmad. Ina kira ne daga nan Najeriya.
Malam Buhari
Jihar Barkan ku da ƙoƙari malam. Ya gajiya jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya sa wannan ɗauki da Allah ya sa muku shi a mizanin kyawun ayyukan ku.
Amin, amin.
Kuma a madadina Sheikh Malam sallama da fatan alkhairi.
Na gode sosai, jazakallahu khairan.
Wa iyyakum malam. Sannu da ƙoƙari malam.
Sannunmu, sannunmu.
Ya sa a mizani.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Masha Allah. Malam, kusan a karatu gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya, sako kuma yana isa kamar yadda bawan Allah ya sauka ya bayani. Mu ma ya daga cikin gaskiya sako yana isa yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
A ƙarƙashin wannan na ɗan tsinkayi abubuwa kamar guda biyu.
Na'am.
A gaban ƙarshe dab da za a kammala karatun Jawahirul Ma'ani. Wanda ya ja hankali na.
Na'am.
Wata kusan kai tsaye malam a wannan karatu da ka mana, wannan ya nuna ashe abin da ƴan uwa ƴan ɗariƙu suke kai na malamansu, abin da ya shafi ɓangaren malamansu, za ka samu shehi ya shehi sai ka tashi yana da wani siffa ko ya siffanta da wani yanayi na ƙazanta da rashin kamala, rashin cika. To ashe wannan yana nuna cewa asali ma karantarwa na musamman a ƙarƙashin aƙidarsu.
Haka ne, akwai abubuwan da yawa da suke nuna haka.
Yana cikan cika fuskar tsafta wanda har kwalli kamar da ma ya bujuro mana, wanda kan ma da ya bujuro mana cewa in gaye ko kwalliya ya fi kwalliya za a samu har kwalli ma yana samu. Wannan ya ƙara bujuro da karantarwarsu da tafiyarsu da suke. Kai in da mutum ya ansa musulmi shi na gari cikakken musulmi kuma yana koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata ya siffanta da yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta. Kuma ya kamata da mu a ɓangare biyu kuma a karatun da malam ya yi, ya bujuro mana da cewa ashe ɗaya ne daga cikin aƙidarsu na cewa in ka Na Allah a tunaninsu da irin karantarwarsu shi ne zai kai ka za Allah zai yaye ma wani ɓangare na gaibu ko kuma zai sanar da kai wani abu gaibu da kuma malam ya da ayoyi makamanta wanda ke tabbatar da cewa Allah ya taɓa tayar da bawa ne ya san gaibu sakamakon tun yana da kusanci da Ubangiji. A annabawa sallallahu alaihi wasallam ka bujuro mana cewa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ya kawo abubuwa guda biyar ko kuma ka bujuro da hadisi ya magana wa sallallahu alaihi wasallam abubuwa na gaibu. Wannan ya ƙara bujuro da cewa su ƴan ɗari ko ƴan uwan sun yi yamma, musulunci kuma ya yi gabas. Gaskiya da ƙarshe ƙalubalen ku ita wannan abu ne da malami karantarwa ba san ra'ayin shi ba ne, yana karanta naku ne kuma yana bujuro da ainihin ne karantarwar musulunci. To wallahi da wannan mutum bai da uzuri gaba ga Ubangiji. Lallai lallai yadda ka ku fahimci wannan abu, gudu a so ake a bujuro muku akan abin da kuke na kuskure saboda a gudu tare a cikin tare. Amma kar ku ci gaba da tafiya kan irin ra'ayin ku da kuke nunawa da cewa za ku bi abin.
Kuma tare da haka, bawan Allah, muna ce musu idan abin da muka faɗa kuskure ne, to su su fito su tankare mu su gyara mana kuskuren. Eh, ko da yaushe abin da muke tallata musu kenan. In abin nan da muke faɗa musu bayan mun karanta nassi na littafinsu kuma mun faɗi ayar da abin ya saɓa wa ko hadisi, to in akwai ƙarin bayani na mu kuma muna kan kuskure ba mu fahimci daidai ba, to su fito su tunkare mu, muna jiran su. Amin. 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 Allah ya kare mu baki ɗaya. Amin. Amin. Amin ya Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi kola.
Wa alaikum assalam. Okay, to ko zankin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Malam Kola, kana kira daga ina kuma sunanka insha Allah? Yana da matsalar da ke nema da dan baya jin mu kamar tun
Eh, ba na jin sa ni ma kwata-kwata.
Al'ummar musulmi kamata ya yi mu haɗa biyu ne na kan saboda karara kamar wannan halin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ana barka da aiki, barkan ku da himma. Suna Bakar Allah, ina nan ina kiran ku daga nan Kaduna, Najeriya. Alhamdulillah, da farko Allah babban malamin mu Sheikh Malam Abubakar Triumph fatan alkhairi da barka da wannan abubuwa da ake fama, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa shi ne hanyar shiga aljanna.
Amin.
Allah ya dada mu kan hanyar daga mu kan suna na Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Da farko malam na daga malam, wato su irin wayannan al'amari da muke gani dai kaman abubuwa gashi nan ana yin sa, kana ganin shi kaman wasa wasa, kana ganin kaman to kuma sai in ga ana zakuro cikin littattafai. To ne fatan da muke, malam, Allah ya sa wannan faɗakarwa da kuke da wannan da kuke mana. Ubangiji Allah ya sa ya shiga kunnen waɗanda za Allah ya zai shige su, ya sa su gane gaskiya ko kuma ya ƙara ɗora mu a kan hanya daidaiciya.
Amin.
Muna muku fatan alkhairi.
Amin. Allah ya sa, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Malam Kola, sunan ka sannan daga ina kake kira? Kamar yadda na faɗi, za ka iya kira a kan wannan lambar ta WhatsApp +34 104100031. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Kola, muna tare da kuma sunanka. To an samun tsakuwar na yanar gizo sadarwa. Malam Kola, ina fatan network ɗinka ya gyaru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Kola, sunan ka sannan daga ina?
Na sunana Muhammad Awal Adam, ina kira daga nan ƙasar Mali.
Malam Muhammad Awal Adam, muna maka daga nan ƙasar Mali. Kana da minti 2, malam yana jin ka.
Masha Allah. Abin da nake kai shi na farko dai, ina ma shi babban malamin mu fatan alheri, kuma ina gaishe da shi. Sannan wannan ƙoƙari da kuke yi baki ina addu'a Allah ya saka muku da alheri, da saka da gaskiya.
Amin.
Muna jin daɗi kuma muna godiya, muna fatan Allah ya saka alheri, Allah ya da Allah ya haɗa mu
Amin. Jazakallahu khairan.
Masha Allah. Malam, na gode sosai.
Mun gode sosai, Malam Muhammad.
Sai an jima.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Malam Kola, me sunan
Amin, amin. Jazakallahu khairan.
Sai dai an yanke su a bisa gaskiya da akan rashin wasu sabo wasu suke shiga da suna amma a yau da suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an sa su suna yin wani abu da ba su gaskiya su kisa amma rashin nuna gaskiya da suna musu wannan abu shi ke su cikin wani abu ya da ta da mu da nuna mana gaskiya kuma gaskiya wanda muke yi wannan kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da mu kanta.
Amin. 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 Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Mun gode sosai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jikokin Gumai. Daga sunana Adamu Ismail Jikokin Gumi.
Daga ina ne?
Adamu Ismail Kalwai.
Masha Allah, Malam Adam.
Adamu Ismail daga Jikokin Gumi.
Masha Allah.
Ashe ai ya gane kawai.
Malam Abubakar Ismail. Sunan garin ku kenan Jikokin Gumi?
A sunan garin Kalwai, Kalwai.
Malam Abubakar Ismail. Fatan alkhairi wannan yana
Na'am. Muna tura gaisuwa zuwa Malam.
Masha Allah. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Yawwa, to muna nan dai muna da kan mu dai nan har dai za ka taimaka wa sai suna gara zata.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Kuma assalamu wa rahmatullah.
Lafiya, sunan ka sa'an nan da kuma ake kira.
Masha Allah.
Ina malam fata alheri kuma da fatan Allah sa albarka a cikin wannan abin da kuke yi, sai kuma muna amfana sosai.
To masha Allah, mun gode sosai na Shehu.
Hello? To ya yi da zaka Allah ya saka alheri malam, Allah shi ba da lada.
Amin, amin, shukran.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abu Faisal daga jihar Bauchi. To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Da farko ina muku fatan alkhairi da shirin Isha FM hujjanka da hujjanka. Ayyukan ku na alkhairi, ayyukan ku na alkhairi Allah Ubangiji ya karɓa muku. Kurakuran da kuke ciki cikin sa'o'in dare da wuni, Allah Ubangiji ya ba ku ikon gyara, Allah ya yafe muku.
Amin.
Addinin musulunci. Nan karatuttuka da ake bankaɗo mana abubuwa da yawa wanda da muna tsammanin kamar tatsuniya ne ko kuma abu ne wanda ba zai ma yiwu ba kwata-kwata, mu muna ganin shi kamar kawai labari. To wannan yana ƙara shajja'a matasa da yawa wanda suke tashi su sunkuya akan maganan karatu. Yana kuma sa wasu jama'an da yawa kuma wanda asalin su kusan an haife su a aƙida ne na ɗariƙu, su fita daga cikin ɗariƙun domin suna ganewa Allah Ubangiji ya buɗe musu, ya musu fatahi ta dalilin wannan karatuttuka. Kamar irin su Sheikh Anas da irin su Malam Lawan Triumph, Malam Makari, Malam da irin su Malam Karkisu da sauransu Alkanawi. To wannan al'amarin mu dai babu abin da za mu ce, dai mu ce musu kawai Allah Ubangiji ya saka musu alheri, kuma muna ba su haƙuri akan irin cutarwa da ƙazafi da munanan maganganun da ake akan su, su yi haƙuri su jure, dama tarbiyya ne na wanda suka su a kai. Malaman su ma irin su Sheikh Jafar an yi ta musu ire-iren wayannan abubuwan tun suna raye har bayan ba su raye. To wannan don Allah muna roƙon arzikin su a matsayin mu na ɗaliban ilimi, kar ya sa gwiwa su yi rauni.
Insha Allah.
Muna roƙon arzikin su, don Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri da cutar wanda ake musu.
Insha Allah.
Isha FM, ku yi haƙuri da ƙalubalen da kuke samu. Strategy ku da kuke bi gaskiya muna appreciate sosai. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara muku fasaha.
Amin.
Amin. To ba ma
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Magana da Muhammad Awal Sani daga Zaria.
Masha Allah.
To masha Allah, ni dama na bugo ne in yi ma malam fatan alkhairi.
To masha Allah, jazakallahu khairan.
Muna mai addu'a ya jajirce wanda yake Allah ya tabbatar da kansa.
Amin.
Insha Allah, dan gaskiya na yi ta ƙoƙarin kira, ban ma tunanin zan samu ba, har na saki jiki da ina ta sauraron karatu.
Masha Allah.
Cikin ikon Allah kawai sai na ga malam ya ɗauka, na ce to alhamdulillah.
Masha Allah, tabarakallah.
Allah ya saka wa malam da
Amin. Amin.
Insha Allah, Allah ya ba mu alkhairi, za mu ci gaba da bibiya har lokaci. Insha Allah.
Amin.
Na'am, gaskiya ai muna ba da wannan uzurin gaskiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya da aljanna.
Amin. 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 Shukran.
Assalamu alaikum.
Assalam wa rahmatullah.
Sunana Muhammad Hamza daga Jama'a.
Malam ya saurara insha Allah.
Yawa malam, barka da warhaka, da fatan alkhairi.
Barka ka dai malam.
Kuma muna godiya.
Masha Allah, tabarakallah.
Muna fatan alheri, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara basira da ilimi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Ƙara ilimi da basira.
Amin.
Tashi lafiya.
Amin, Allah ya sa.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam. Na'am. Karfe 9 ake farawa. Karfe 9 ake farawa da 'yan mintuna wani lokaci haka. Na'am. Eh, ƙarfe 9 za ka rinka hawa. Allahumma amin, mun gode mu ma. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. To masha Allah. Na'am. To na gode sosai, ni ma ne maka fata alkhairi, kuma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa kamar yadda ka ƙaunace ni. Amin, amin. Na gode, shukran. Amin, amin. To Allah ya sa mu jima. Na'am. Masha Allah. Amin. Allah. Amin.
Amin.
Dan yawa na bugo ne a kai da malam kuma a malam fatan alkhairi.
To na gode sosai, jazakallahu khairan.
Sai a can baya dai akwai wasu bayanai da malam ya yi wanda nake neman ƙarin bayani game da abin da ya bayani kan cewa akwai wasu zikirai da aka ce ana yi wanda ake ambaton sunayen shehunnai. To wannan abun yanzu gaskiya ya sake ta'azzara. Abun ma ya zama mutane ma sun ɗauka wani abu ba ne. A kiran sunayen wasu ana kusan kamar haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala, amma mutane ba wannan ke damun su ba. Suna ɗauka abun a matsayin kamar wasa, wanda kuma abin bai kamata a ɗauka abin wasa ba, abu ne da ya kamata a gane illar shi. To a shi na dan sake lokaci kaga wannan mutane su dinga abin da ya kamata, ba a dinga mai da komai ya taso na addini matsayin wasa ba.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah ya sa mu shiga mu lafiya.
Amin. To wannan bawan Allah Malam Harazimi
Ne zafin insha Allah.
ya yi magana akan wani abu mai mahimmanci wanda yau yanzu yana yawan yaɗuwa wannan abin. Shine yanzu zaka ga da yawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya a wajajen zikiri a madadin kiran sunan Allah an koma kiran sunan shehunnai. Wani lokaci ma dai zaka ga abin akwai hauka da bankaura, ana kiɗa da kalangu, wani lokaci ba ma kiran sunan Shehu ba, har shinkafa shinkafa da taliya ake wa zikiri. Duk wannan yana faruwa, duk muna gani. To wannan abin shi ma kar a ɗauka cewa wai da suke yi kamar ba shi da tushe, yana da tushe. Yanzu wannan littafin da ke hannuna sunansa Jawahirul Rasa'il, littafin Shehu Ibrahim ne. Bari in karanto mana inda ya ce kiran sunan Shehu Tijjani ya fi kowane wuridi falala, ya fi kowane zikiri falala. Yake cewa a shafi na 69 cikin Jawahirul Rasa'il, shafi na 69, sai ce wa alaikum bil muhadathati fi sha'anil khatami Tijani ma'a ahbabikum. Na hore ku da yin tattaunawa a cikin sha'anin cikamakin waliyai Shehu Tijjani tare da masoyanku. Sai ce fahiya afdalu min jami'il auradi, yin wannan yafi kowane wurdi falala, khususan fi Ramadana, musamman ma a cikin watan Ramadana. Kawai ka rinka hirar Shehu Tijjani da kai da abokanka ko ka rinka kiran sunansa, to ya fi duk wani zikiri da za ka yi falala, ko da kwa karatun Ƙur'ani ne. Sai ce wa alaikum bi zikiri faidatihi allati biha haqqaqa Allahu al-haqa'iqar rabbaniyya, kuma na hore ku da ambatan faidarsa wacce da ita ne Allah ya tabbatar da dukkanin wani haƙiƙoƙi na Allah fi qulubikum, a cikin zukatanku, wa azwaqikum, da kuma ƙwaƙwalanku, al-ma'arif al-ilahiyya, wanda ya tabbatar muku da ilmummuka na Allah. Fatuqaddiruna qadara hadhihi ni'ima, da haka idan kuka yi haka sai ya zama kun girmama wannan babban ni'ima. Wa tashkurullaha wa la takfuru, kuma ku gode wa Allah ba ku kafirce masa ba. To wannan kaga yana daga cikin abubuwan da yau zaka ga 'yan ɗariƙa suna aikata shi a aikace, domin an ce da su su rinka ambatan Shehu Tijjani da tattaunawa a kansa ya fi kowane zikiri falala, ya fi kowane wuridi falala, kuma wai hatta ma a cikin watan Ramadana. Kaga idan ka ce ya fi komai falala na wuridai har a watan Ramadana, to watan Ramadana daman babban wuridin da aka fi saninsa da shi shine karatun Ƙur'ani. Kenan ambatan Shehu Tijjani ya fi karatun Alƙur'ani ko da a cikin watan Ramadana ne ko. Allah ya tsare mu, Allah ya ganar da mu.
Yayi haka.
Yau na network ba baya bari.
Eh, yau ga network kuma dai ga yanayin sanyi mu a wajenmu, da haka mutane gari yayi saurin yin dare sosai.
Malam,
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, na tsara akwai na ga an sa zama na 24. So a tunanina kuma kamar 26 ne yau.
Eh, gaskiya ne, an ce za a gyara, kuskure ne.
Eh, na'am.
Insha Allah, mun gode.
Ok, da ke na ɗan yau an fara da 15 sannan na fara saurara.
Haka.
To insha na'am.
Network shi yasa
Eh, na'am, gaskiya ne. To Allah ya gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin ya Allah. Mun gode.
Malam, wannan shi ne zai zama kira na ƙarshe, sai kuma malam idan kana da tsokacin da za ka yi insha Allah kafin sai mu sallama da 'yan uwa.
To alhamdulillah, kamar yadda muka saba dai ko da yaushe muna tunatar da kanmu bayan wannan karatu akan cewa mu kalli Allah kuma mu rinka neman shiriya kai tsaye a wajen Allah. Ba wani wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi shiryayye ne baya neman shiriya. In dai annabawa za su rinka ihdinas siratal mustaqim, in dai annabi zai rinka addu'a har a sallar dare, a addu'ar buɗe sallarsa yana Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. To mu muka fi kowa cancanta na mu nemi shiriya. Allah Maɗaukakin sarki ka shirye mu shiriya ta addini, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Duk abin da muke na daidai Allah dace ne daga gare ka, ba tsimi babu dabaran mu a ciki. Allah Maɗaukakin sarki mun gode maka kuma Allah ka tabbatar da mu. Duk abin da muke yi na kuskure ba daidai ba, Allah muna roƙonka don tsarkakan sunayenka da kyawawan sifofinka. Allah Maɗaukakin sarki ka nuna mana daidai kuma ka ba mu ikon yin daidai, ka raya mu akan daidai kuma ka kashe mu akan daidai. Allah ka nuna mana kurakurai ka ba mu ikon nisanta su, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwanmu. Wannan shine abin da zan rufe mana da shi ne wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna maka fatan alkhairi kuma muna fatan ka huta gajiya.
Na gode sosai Malam Harazimi.
Insha Allah a wani karin insha Allah malam Allah saka.
Amin, amin, jazakumullahu khairan. Malam tashi ka cire. Ismail.
'Yan uwa, wannan shi ne da ya gabata kamar yadda muka faɗa, karatun littafin Al-Ubudiyya da kuma Jawahirul Ma'ani, zama na 26 tare da malamin mu Sheikh Lawan.
Ani Ismail. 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 Ismail.